Na'am. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 17 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 1 ga watan Disamba shekara ta 2023. Muna cikin littafin Silsilata A'malul Qulubi sanda zuwa. Sannan muna cikin ibada ta takwas, ibadun zuciya ake jerowa. Ibada ta takwas shine as-sabr, haƙuri. To kuma muna cikin wani babi da malamin ya ƙulla mana, shine al-asbabul mu'ina ala sabr, wa sababan da suke taimaka mutum ya haƙuri. Wannan da buƙatunsu sosai kuwa. Ka san sababan, in ka san za su taimaka ma wajen kai ma ka rinka yin haƙuri. To muna cikin sababi na tara, shine at-ta'ammulu fi qisasis sabirina. Haka ne? Lura da ma karanta kissoshin masu haƙuri a duniya, tun daga kan annabawa, sabon annabi, bayan Allah na gari. To su malamin yake jiro mana, ya kawo mana irin juriya da haƙurin da annabawa suka yi. Kawo mana ta annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, sai ya tike da annabinmu. To shine kuma ya ce yanzu za mu shiga me? Yace attabi'una, sahabbai ma aka kawo mana na sahabbai ko? Su ma ga irin haƙurin da suka yi da juriyar da suka yi. To daga sahabbai ba sai kuma wanda suka biyo bayan su ba, attabi'una wattabi'ut tabi'ina, su zai dan kawo mana. An gane har zuwa yanzu ma da za mu samu, don duk wanda suka zo yanzu suna nan a cikin tabi'ut tabi'ina. In dai an ba abin da annabi ya bi da abin da sahabbai suka bi, zaka shiga cikin attabi'ut tabi'ina bi ihsanin kenan. Malam ya ce wasara ala hadha minwal ko attabi'una, wannan tsari, wannan hanya da magabatan mu suka bi wajen juriya da haƙuri, tabi'ai sun bi ta. Wa tabi'ut tabi'ina, da wanda suka bi bayan tabi'ai sun bi wannan tsari. Fa Urwatu bin Zubair, ga Urwatu dan Zubair, dan sahabi ne Az-Zubair dai ko ya san Zubair bin Awwam. An gane dan uwa ne ga annabi, kani ne ga annabi, duk matsayin su ɗaya da Sayyidina Aliyu. An gane Sayyidina Ali dan baffansa ne, haka Abu Dalibi. Ko an gane Zubairu dan mai dan ammarsa ne Safiya. Kaga duk matsayin su ɗaya. Wannan dan kanin babansa ne, wannan dan kanin ɗanyar ko kanin, an gane babarsa, babansa ita cewa ita ce Safiya. Zubairu dan Safiya ne. Safiya kuma ita kuma ya take ko kanwa take ga mahaifin Sayyidina Rasulullahi. Ai ana ganewa, kaga irin matsayin sa ɗaya da Sayyidina wa da Sayyidina Ali. Ai an ana ganewa. To Urwatu ɗin nan ɗansa ne. Shi kuma Zubairu shine wanda ya auro a shewar Asma'u ya Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Da Allah kuna ganewa, mijin ainihin Asma'u wa binti Abi Bakar As-Siddiq, ta taba kai kararsa wajen Sayyidina Abubakar. Yana da zafi, yana da zafi shi. Yace ki haƙuri, na aure miki mutumin kirki, bawan Allah na gari. Za ka haƙuri ake yi, za ka yi samun mutumin kirki. An gane bawan Allah amma yana da zafi, ina da hidda. Ina fata an gane. Yanzu yanzu nan ya faɗa, da an jima kuma ya sauko, to ba sai haƙuri da shi ba, tunda mutum ne na gari. Haka ya ce da ita. Ta sha wahala a gidan aurensa, don ƙarshe ma sai da suka rabu fa, ƙarshen rayuwarta. Allah ya da suka rabu, domin jibgar ta ringa yi. Ta yi wani ba gari duk bawan Allah ne, ku ji shi ba dan aljanna ne. Yanzu haka yana aljanna, ɗanta ne ya ƙwace ta da kyar. Ya ce in ka ƙwace ta na sake ta. Shi kuma sai bari ya ta jibgar babarsa. Kai karɓi babarsa. Allah ka datar da mu. Urwata ɗin nan ɗanta ne. Eh? Sosai mako amma da sannan ai kafin su samu wadata, ai ita take zuwa tafiya ta farsahi 3, mul 3 ko mul 9 ma, ba mun ce duk farsahi mul 1 ba? Ko mul 3 ko? Duk farsahi 1 mul 3 ko? Haka muka yi karatun ko? To tafiyar wajen mul 9 take ta je ta yi ciyawar dokinsa a kuma buzun da suke kwanciya. Hadisi yana na Buhari. Da wani zai ce a yau mace wai ba ta mai gida hidima, wai ba za ta yi mai biyayya ba za ta yi mai hidima ba.
Duk da wannan Imam Bukhari ya kafa hujja akan yin mace ta yi mijinta hidima. An gane, sannan ba su samu wadata ba, take cewa a me an gane da akai aka nake ɗauko wannan ciyawar in kawo in zuba wa dokinsa. Shine taɓa gamawa da annabi ce zo rage muke hanya ko ta ce a'a, ta ce ai mijina yana da kishi. Annabi ya ce to kuma ni zan wa kishi in ji Zubairu. Ya ce sun yi wa annabi kishi wa na kuma annabi na. Urwatu bin Zubairu min afadilit tabi'ina, yana ɗaya daga cikin fiyayyin tabi'ai, domin ina ɗaya daga cikin alfuqaha us-saba'a, malaman fiqh guda bakwai wanda duk wani fiqh a duniya daga wajen su aka tsotso shi, duk ƴaƴan sahabbai ne ko kuma jikokin sahabbai. Shi yanzu kaga ɗan sahabi ne. To kuma Urwatin sun ce min afadil ma yana daga cikin fiyayyin su, dan duk ya fi su ilimi. An sha faɗa mana dalili saboda shi mai ɗan asayi da Aisha ne, tunda ɗan me ɗan yatta ne, kai tsaye zai shiga gidanta ya ɗauka karatu. Su ko duk shawaran sai ta ba su izini, ka zo kwana sai ka bari sai gobe, ka bari sai jibi, kuma illa min wara'i hijabin ko shi ko zai iya shiga gidan ya zauna. An gane, yana mata wanke wanke yana kwasa karatu, an gane, yana mata shara yana kwasa karatu, tunda ɗanta ne, ɗan Asma'u ne, yasa aka ce ya fi su ma ilimi. Wa hiyaruhum, kaji ba shine zababban su. A yanzu nake gaya ma dalilin zaɓin, an gane, duk ya fi su ilimi. Kana lahu waladun, yana da wani ɗa, ismuhu Muhammadu, sunansa Muhammadu, min ahsanin nasu wajahan, yana ga cikin mafi kyan mutane a wajen fuska, kyakkyawa ne, fuskarsa kyakkyawa ne mala. Dakhala ala alwalidi, ya taba shiga wajen Walidu bin Uqbata, nake jin ake ji dai, fi siyabin jamila, gashi kyakkyawa mai kyan fuska, gashi kuma tufafi masu kyau. Faqala alwalidu, sai Walidu ya ce da shi, haka za ta kunu fitiyanu quraishin, ya ce haka kai kai kai, haka daman ainihin samarin qurayshawa suke. Walam yad'u lahu bil baraka, bai ce masha Allah ba, bai ce barakallahu ba, kuskure ne, ko a yau ko a gobe kuskure ne ya al'umman musulmai. Ku rinka ganin ni'imar da Allah ya wa bayan Allah kuna tankawa ba tare da kun ce barakallahu ba, kuskure ne. Da abin da ka gani na ni'imar da Allah ya wa dan adam ka ce barakallah, masha Allah, alhamdulillah, Allah ya sa wannan abu albarka. Duk da idan ka yaya ba sai ka ce barakallah, amma ba kawai ka kalla ba, kai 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 kai, haka wannan abu yake da kyau, shikenan sai ya lalace. Tunda lalurar nan a ida take, kuma kowa yana da ita, zuwa zuwa take. A nan ne inda aka bambanta kambun ido da kambun baka, shi kuma wannan ba maita ba ne. An gane, an gane, in maita ce kowa yana da ita, kana da ita, ina da ita. An ce yana tasowa ne daga zuciya, ya danganta da imanin mutum, an gane, da rashin imanin mutum. Idan mutum mai imani ne gangariya, ko ya kalla ya ga abin ba zai lalace ba, ko da bai ce barakallahu ba. Amma bakin ciki ne da hassada kuna ji daga zuciya da yake murkaɗowa, yake motsowa, kamar da Imam Al-Ghazali ya faɗa a cikin Babul Hasadi. Sai yasa annabi ya lakanta mana mu al'umman musulmai, duk duniyar musulmai, duk abin da ka gani ka yaba ka ce masha Allah tabarakallah, kawai kar ka wani zabga inna kai la ilaha illallah, kai wannan ba kai yake da kyau, kuma baka ce barakallahu ba, masha Allah, Allah ya sa abin albarka, sai abin ya lalace. Sai yasa ake son ɓaɓɓoyewa irin wannan. Za ga mutum yana gini ya ɓoye ko za ga mace kyakkyawa ce, yaro kyakkyawa ne, annabi ya ce ku rinka rufe jikinsa, ku rinka rufe mai jiki, ba ya fito ba tuku tuku kyakkyawa. Kamar yadda wani sahabin ya ga wani mutum yana wanka ko a bakin lambu ko a bakin korama, ya tuɓe daga shi sai gajeren wando yana wanka, ya ce kai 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 kai, haka wani yake da jiki luwai luwai kyakkyawa, shikenan sai ya faɗi ya sume zai mutu. To kuna ganewa sai a ce kaga mutum maye ne, to ba maita bace. Ku rinka kiyaye wannan abu. Al'aina haqqun, in ji annabi. Aina gaskiya ce, shine idan aka kalli abu, an gane, aka yi bakin cikin abun, aka nuna hasadar abun, ba a ce barakallahu. Kaga kalmar barakallahu tabarakallahu ba kai bakin ciki ba, to bai mabba. Kuna gane karatun yanzu ko? Fa asabahu bil aini, kun ji ainin da annabi yake faɗi, da annabi ya ce al ainu haqqun, kowa yana da wannan. In ji Imam al-Ghazali ya ce kowa yana da ita, sai dai wani ya fi wani. Ya danganta kamar da na gaya ma da imaninka da rashin hasadarka ta zuci da rashin bakin cikinka na alkhairi da kake buƙata al'umma su samu. Dan ma'ana hasada, bakin ciki da kake wayo dan mewa ne ya samu alherin nan, ita ce hasada. Ina fata an gane. To in tana da ƙarfi a ranka, duk abin da ka kalla sai ya lalace. In ba shi da ƙarfi a ranka ba zai lalace ba. Ko kuma dama ka ɗau matakai na mai duk abin da gani ka ce barakallah, ka gan Allah da sai bai kuɓuta. In baka ba ya ce tun da wane ya yaba, tun da wane ya tanka, shine abin nan yake rashin lafiya. Kaga yake na an canfa ka kai ma. Ina fata an gane ko? Eh, tun da Wane ya tanka min yaron nan, ya canfa abu kazan nan, shi kenan yake lalacewa. Kaga da ka ƙara tanka a cewa ne Allah ya isa nan ma haka yi mun, ko ba haka ba ne? To sai annabi ya ba da magani. Ko menene ka ce barakallah masha Allah, haka zaka samu dan adam da surutun tsiya ana samu. Duk abin da ya gani sai ya ta kai wani kaza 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 kaza. Allah ka samu dace. Kuna ganewa? Kurin dan nan nasa kyakkyawa ya shiga wajen wannan bawan Allah Walidi ya tanka mar. Kai haka samarin Quraishi da masa kyakkyawawa. Kaga da ya ce barakallah masha Allah tabarakallah. Fa kharaja Muhammad bin Urwata. Muhammad dan Urwata sai ya fito minal majalisi, daga gidan wannan mutumin, daga majalisin wannan mutumin. Fa waqa fi isdabalin liddawabi. Malam ba sai fada cikin wani turke ba, isdabal turke na dabbobi, a nan ya faɗi. An gane? Fala zalatid dawabu, dabbobin nan ba su gushe ba, taba uhu suna ta tattaka shi hatta mata sai da ya mutu. Kambun ida ne na wancan mutum. Ya samu arwa, bai ce barakallahu ba, shine sabon mutuwarsa. Kaga ai a Urwatu nan Allah ya jarraba da mutuwar ɗansa kyakkyawa, malam kuna ji, amma haka ya haƙuri ya jure mutuwar ɗan kyakkyawa malam. Dan Allah ana ganewa, an ga hisa al'umma ku kiyaye. An gane haramun ne ka rinka ainihin me sawa 'ya'yan mutane ko albarkar da Allah ya wa mutane, arzikin da Allah ya wa mutane, ka rinka tanka musu ba tare da ka ce barakallahu ba, kuskure ne. An gane duk abin da ya samu wannan abin sai Allah madaukakin sarki kai ma ya danke ka. Ba kana ba ne, ba daidai ba ne. Duk abin da ka gani ka yaba, ce ne masha Allah tabarakallah. In kuma baka yaba ba da mun kaga shikenan, bai dada ka da kasa ba, haka ya kamata ma a ce koma me na duniya dai dada ka da kasa, Allah ne mai bayarwa. Ya daina damun ka, Allah ne mai bayarwa. In kuma ka ji a ranka din kai abin nan ya burge ka, dan alama ce kai ma ina ma kana da shi, ko ba haka ba ne? Ko to wannan fatan haka zaka yi, sai ka ce masha Allah tabarakallah, amma ba ka tanka ba. To tanka wannan ko ka tanka din ce ne masha Allah tabaraka, abun nan abu yana da kyan gaske, ka ce masha Allah tabarakallah, ko kuma kai masha Allah tabarakallah, Allah ya abun nan albarka kai, amma Allah ya masa kyau, Allah ya kaza ya kaza, kaga wani to duk haka ake so. Falam summa waqa'at la'akilatu ba'da zalika. Ya zama fasara ta ne irin ciwon nan na kafa. Eh, tun me kace tinjir tindirmi ko tinjir tinjir tindirmi? A'a, ba tindirmi, tindirmi ai shine kumbar kafan nan ko. Shi kuma wannan wani dan kurji ne yake fitowa a kafa, ƙarshe sai an yanke shi ma, sai an gutsire shi. Eh to kamar dajin za a ce ko daji kenan ko, in ta kama kafar, in ba a yi wasa ba sai an yanke kafar. Kansa ɗin nan, irin kansa kurkunu dai muka ce da Hausa, kurkunu din ƙwarai kuwa da Hausa. To sai ya kama kafarsa fa, bawan Allah nan. Firijil Urwa, ya kama kafar Urwatu. Wa qalu, ƙarshe ta rinka ci, kasan sai an yanke, in ba ka bi jikin mutum ma za ta cinye. Sai aka ce la budda min qata'iha wa nashriha bil minshari, aka ce dole sai an yanke kafar nan, sai an sa zarto an yanke ta. La ilaha illallah, la tsare mu da bala'i. Hatta la tasari, dan ka tayi naso li amakin al jasad al ukhra, ta kama ɗaya jikin, ta kama ɗaya kafar. Dan ba yanke ba haka ake, in ta kama to tun daga ɗan ainihin kafar da ya bari ma, daga ainihin iya idan sawu sai a yanke. Amma in ta taho da aka yanke kafar gaba ɗaya har zuwa cinya da aka yanke ta, haka za ta rinka tafiya, ta rinka tafiya. Ku je babban malami fa, min afadil fa, an gane ɗan sahabi tabi'i. Fa ya haliku, dan mutum hallaka zai in dai ba a yanke ba. Fa nasharuha, ya ce to a zo a yanke din. Haka suka yanke ta. Falamma wasara la minsharu ila al-qasba, lokacin da minshar shi zartan nan ya kai me, ya kai gwiwa, wada rasahu ala alwisada fa gushi alaihi, kansa ya dora akan matashi ya riƙe haka, a take a nan da ya suma. Saboda babu irin ci gaba ma ko da na yanzu, dan in yanzu ne za a yanke bai san an yanke ba, za a zazzabga ma allurai. Na fata an gane, ko ƙwaya da za a bashi ya sha, ko allurai da za a yi, sai ka ga ba ma sai ya gama. In ya gama ma ce sai ya awa 5 yana bacci, kawai sai dai ya tashi kuma ƙara zabga ma ƙwayoyi. Kike ne ji ba mai bara ɗari ko? Ina ka san wannan lokaci babu irin wannan. Sun ma'afaka, haka ya farfado bayan ya suma. Ya tahad wal arqu yatahaddaru min wajhihi, gumi ne kawai yake keto masa sharararara kawai daga fuska.
Wa huwa yuhallilu, amma yana la ilaha illallah ya farka. Wa yukabbiru, yana kabarbari. Wa yazkurullah, yana ambatan Allah. Juriya da haƙuri yake so a gaya ma malam. Bai tashi yana ihu ba. Wala ma an saba da ambatan Allah din. Ba ka ba tashi zai ana kuka ana ihu, ko ba haka ba ne? Fa akhadha, yana tashi sai ya daga wannan kafar ya kama ta da hannunsa. An gane da kyau. Waja'ala yuqabbiluha wa yuqallibuha fi yadihi, rinka sumbanta kafarsa da bakinsa, yana jujjuya ta da hannunsa. Wa qala, ya ce, jama'a ku ji karatun, amma wallazi hamalani alayki, ya ce na tabbatas, na rantse da wanda ya dora min kafan nan take nake taka ta in yawo, innahu la ya'lamu, Allah kenan, Allah ya san annani ma mashaitu biki ila haramin, wallahi ban taba tafiya da wannan kafar take ba zuwa haramun. Ka gani, ɗaukaka ce, ashe ba jaraba sai dan bala'i ba. Wala ila ma'asiyatin, ban taba taka wannan kafar ba da ke, ban taba taka ki ba na je sabo. Ya basiru, ya batun kafarka. Ga ƙyale ni da shi. Wala yanzu a cikin mu zai ce bai taba takawa ba. Allah ka mana abuwa, Allah ka gafarta mana. Ka ji fa bawan Allah nan fa, ka ji fa bawan Allah nan, inda duk muka zagaye da kafafuwan mu. Inna lillahi. Akwai wanda ya isa wannan alfaharin ko yayi wannan tawassulin mu yanzu? Ka ɗaga kafarka kai tawassuli, tawassuli ne. Ubangiji, da wannan kafar ban taɓa taka ta in je wajen sabo ba. Kai, wannan bayin Allah, malam, Allah ka ba mu, Allah ka datar da mu. Wala ila ma la yarda Allah. Kaji ba ka ƙarshen karatun, ban taɓa taka ki ba, ya riƙe ta da hannu, ban taɓa taka ki na je inda Allah bai yarda in aikata wannan abun ba. Na tafi da kafan nan taki da aka yankan. Kaga ɗaukakar daraja ne malam, dan ba sabo ba ne shi. Don wani sa'in haka Allah ya jarrabe ka da sabo, Allah ya jarrabe ka da wani bala'in dan a kankare ma sabo, wani sa'in kuma dan a daga darajar ka ne. Ai sai na ga muku ba wani bawan Allah da in Allah ya jarraba da rashin lafiya ya ce alhamdulillah, ko alhamdulillah falakallahumma ya rabbana, yake cewa alhamdu washkuru, Allahumma ja'al ma asabani kafaratan li, sai ce wala khataya wa rifi'atan li, innaka antal ghafurur rahim. Duk sanda bai lafiya irin wannan zikirin yake, sai ce godiya ta tabbata gare ka ya Allah. Allahumma ja'al, Allah ka sanya jarraban nan da kai mun ta zama kafara ta zunubaina da kurakuraina, ko kuma ta zama ɗaukakar daraja a gare ni. Dan ɗayan biyu ne, duk sanda Allah ya jarrabe ka da bala'i, ko ya zama kafara ko ya zama ɗaukakar daraja. To rinka kaddarawa kai ɗaukakar makurin kafara ce, tunda ina wani aiki na alheri. A gane ko? Duk inda Allah ya jarrabu bawansa ɗayan biyu ne da bala'i mala, ko dai ya zama kafara na zunubi, ya ce zaka ji ana ce Allah ya sa ya zama kafara, ai mu muna ma wannan addu'ar, ko kuma ɗaukakar daraja. To takan yi kuma ba zunubi ba ne, ɗaukakar daraja ne. Amma ya ga irin bala'in da Allah ya jarraba kowa ya rinka tunanin inda ka san sabo yayi. Gashi dai wannan bawan Allah, ko ba haka ba ne? Kaga an yanke kafar mala, amma ya ce tunda nake ban taɓa sabo da kafar nan taki ba. Sun ma amara biha, sai ya umarni da wannan kafar, fa gusilat, ya ce a wanke ta, wa duyibat, a sa mata turare, irin turare na wanka da ake yi, wa kufinat, ya ce a sa mata likafani, wa amara biha an tuqdama ila al-maqbara, ya ce a kai ta makabarta a binne ta. Ai bai kamata a kai ta juji ba wacce ta bautawa Allah. Daidai kuma wani part ne na jikin dan adam, shi ma binne shi ya kamata a yi. Ce a kai ta makabarta a binne ta. Dan Allah jama'a kuna ganin karatun? A wannan kafan mai daraja malam ya kamata a je a wurgar da juji? A ai dan adam ne shi ma, wani ɓangare ne dan adam. Yace a je a yi mata wanka, a je a binne ta a makabarta. Walamma adamin safarihi, lokacin da ya dawo, ba'da an batarat rijlahu wa faqadahu wa faqada waladihi, lokacin da ya dawo daga tafiyarsa, ya je wata tafiya ne bayan an yanke ma wannan kafar, kuma wa faqad waladihi, duk bayan fa duk asayi guda akai, ɗansa can ya mutu, kafarsa nan ta kamu da ciwo an yanke. Da ya tafiya ya dawo, yana dawowa sai ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba. Abin da ya ce kenan, ce hakika mun gamu da wahala a cikin wannan tafiyar tamu, irin yadda Annabi Musa ya faɗa, an sha wahala, ko ba haka ba ne? An sha wahala, ga mutuwar yaro, ga mutuwar yaron da ake ƙauna ake so, sannan ga yankewar kafa. Walamma qalu lahu, lokacin da suka ce da shi anu suqika shay'an yuzilu aqlaka, kaji ba wanda za a yanke makafar, sai suka ce da shi mu baka wani abu da zai dan kusan ma da hankali, kaga giya ce.
Giya ce. An gane, madan baka wani abu da zai in hankalinka ya gushe, ai duk abin da ake mutum baya ji. Sai yayin da hankalinsa ya dawo, ko yanzu dan giya ya sha giya aka ta tafkasa baya ji, amma yana farfaɗowa ya ji raɗaɗin jikin da raɗaɗi, sai ya je asibiti. Amma sanda ake yi saboda ita giyar tana tafiyar da hankali. Hatta la tash'ura bil alami, baka wani abu da zai dan gusan ma da hankali har ya zamanto ko kaɗan ba za ka ji raɗaɗin zare kafan nan ba. Ƙala sai ya ce inna mabtalani, ai Allah ya jarrabe ni ne da wannan bala'in, liyara sabari. To haka duk bawa ya kamata ya kasancewa dan ya ga ya haƙuri na yake. Duk sanda Allah ya jarrabe ka da bala'i, jarraba haƙurin ka yake so yi. To haka ya kamata duk mumini ya rinka yi. Duk jarrabar da Allah ya mar, ya rinka cewa inna mabtalani liyara sabari, sai ka kuma jure, kaga ya ka rinka koyi kenan. Allah ya jarrabe ni da wannan bala'in ne dan ya ga ya haƙuri na yake, dan ya ga ya haƙuri na yake. Saboda haka yana da kyau duk sanda Allah ya baka da bala'i ka rinka hararo irin waɗannan bayan Allah da suka jure suka yi haƙuri, kuma ka rinka hararo cewa jarraba ta Allah yanayi ne dan ya jinjina haƙurinka, ya auna shi. Idan ka jure ka yi haƙuri sai ga Allah ka tsallake malam, sai ya zama ɗaukakar daraja. Wannan bawan Allah kenan daga cikin tabi'ina. Wa hadha Ahmad bin Nasr al-Khuzai, ga wani tabi'in da ake ce ma Ahmad bin Nasr al-Khuzai, min kibar ulama'i salaf, yana ɗaya daga cikin dirka dirka fa manya-manyan malamai na magabata, tabi'ina ko tabi'i tabi'ina. Kana qawwalan lil haqqi, mai yawan faɗin gaskiya ne. Ga an ce qawwalan ba siga ce ta mubalaga. Qawwal ya buka ce qa'ilun, qawwalan mai yawan faɗin gaskiya ne. Amiran bil ma'rufi, mai umarni da kyakkyawa ne. Naha an, shi ma siga ce ta mubalaga. Mai yawan hani ne anil munkar, ga munkari. Kaji ba? Mai yawan hani ne ga munkari. Malam inda ka san malam Jafar ko? Mu ma a rayuwa ma mun samu iri irin sa. Kaga ba shine ce ma sai mu gangaro ba yanzu. Amma sabata fi mi'inati khalqil qur'ani, haka ya tabbata duk bala'in da ya gamu da shi. A jarrabar da Allah ya wa 'yan zamanin wannan lokacin ta alqur'ani halittacce ne. Haka kawai mala aka samu maguzawa. Maguzawa, ka san maguzawa na farko su ne ainihin philosophers. Duk wanda ya yi tsokaci a littattafan philosopher kuma zai bata har yau har gobe. Wallahi ba za ka dawo ba da barbara, kamar yadda ake cewa ya tafi. Ka ce bari in tsokaci a littattafan philosophers, aini na gogu, aini ina da ilimi, wallahi sai ka dawo da barbara ko yaya. Sai wani addinin naka ya tafi, sai imaninka ya tafi, saboda gaba ɗinsu su totally gangaren kafirai ne da suka kwanta ƙarƙashin inuwar hankalinsu. To sai aka samu a daidai wannan lokacin zamanin ainihin Mamunu, an gane wasu mutane, shi mutane ya sa kuma akasarinsu kiristocin ne ma, wanda in kirista aka ba damar ya je ɗauko littafin filosofa ya faskare, me illa? Ai babu illa. Su kansu sai da ta musu illa a America, falsafar da suka karanta ta, sai da kiristancin su ya girgiza. Saboda kiristanci daban, addini ne irin kamar addini saukake daga Allah, ai ana ganewa. Amma da philosophers ɗinsu da suka je suka karanta falsafa, sai da suka samu rikici a kiristanci. To mu ma yanzu abin da ya kawo mana rikici a addini kenan. Yasa kake ganin ake cewa a karanta tauhidi gangariya irin na Ahlus sunna wal jama'a, saboda sun shigo an lalata addini. Shine zaka ji an ce ash'ariyanci, mu'tazilanci, jabariyanci, murji'anci, duk philosopher ne suka cuce mu, kuma mamuni ne ya jawo. Aka ɗauko waɗannan littattafan na philosophers yana can a kullama a kabarasa, aka ɗebo su ya aika ya narka kuɗi na gwamnati a ɗebo su a zo a faskare. Aka ce iya nauyin abin da ka faskara iya kuɗin da za a baka. Saboda aka fasara suka rinƙa in sun zabgare su ɗira nan sai su dawo ƙasa, sai su ɗira, sai su dawo ƙasa, sai su ɗira. Ba yawan takardunka ba aka samu kuɗi kai kayi muni muni a zo in takarda ƙwaya ɗaya. Billahi lazi haka aka yi malam labarin da nake baku. Sai a auna ɗumin littattafanka sai a kawo kuɗi masu kyau a baka, wai ka fassara fa falsafa ba alƙur'ani ba, ba hadisan annabi ba. Ana faskara ta sai aka samu wasu musulman mu suka kifa akan karatunta. Da ba su san tunda ai ba larabci ba ne, yanzu an fassara ta da larabci, kuma kiristoci ne ba suka fassara. An gane? Aka kifa akai ta karatunta, ana gama karatunta malam sai kenan sai bata. Shi kansa mamunin ya kafa akanta, ana kifa akanta, sai suka ɗauko irin tauhidi irin na philosophers, yarda su ga Allah, yarda su da me annabtaka, an gane menene kadaru, menene ainihin alƙadaru, an gane. Sai suka ɗauko duk wannan, sai aka ɗauko za a ainihin cakuɗa shi a yi maja da addinin Allah.
An gane? To shine yanzu ake gaya maka fa, shine yanzu ka bar ash'ariyanci. Ash'ariyanci irin wannan aqida ce da aka gwama ta da irin wancan falsafa din. An gane? Ka ɗauko tauhidin maguzawa da fahimtar da suka yi wa tauhidi, ka ce za ka haɗa ta da tauhidin alƙur'ani da tauhidin annabi da tauhidin sabon annabi. Malam, za a yi rigima ko ba za a yi rigima ba? Ba za su haɗu ba, ba yadda za su haɗu ba, ruwanka da su. Ɗauko kawai mai Allah ya ce, mai annabi ya ce. Haka Imamul Ash'ari ɗin shi ma ya tuba. Yasa kake gani yanzu muke wayar da kan al'umma. Ash'ariyancin da yake yanzu ba na Imam Ahmad ba ne. Ka je ka karanta al-Ibana an usulid diyana, a ciki zaka ga duk tuban da yayi, yayi bayani, yayi littafi, kuma tana nan, ni na sa aka kawo ta garin nan. Da na taba gaya wa ainihin dan Nijar, kuma ya je ya samu mana ita malam, aka yi odar ta aka kawo ta, tana nan ana sai da ta a kasuwa yanzu haka. An gane? Da wanda ya auri babarsa ban mutazile ne, bayan babansa da ahli sunna ne gangariya, shi ya koya man mutazilanci. Daga baya kuma Allah ya kaddara ya zo ga ɗaliban Imam Ahmad a Bagadada. An gane? Suka nuna mar wannan tauhidi babu shi, na mutazilawa ne. Tauhidi shine ka ce qala Allahu qala Rasulullahi a ƙarƙashin fahimtar sahabbai. Sai ya dawo kan wannan, shine dalilin da ya al-ibana an usulid diyana. Dan Allah kuna ganewa? Ya ya bar waccan aqida. Ana gane karatun da kyau ko? Wannan karatun da aka yi shine sai aka murgude shi mamunin. Shi ya zo da aƙida alƙur'ani da kuma su wannan ainihin Ibn Du'ad suka zo da aƙida alƙur'ani halittacce ne, ba zancen Allah ba ne. To wannan falsafa ce ta jawo aka gano, suka gano haka, suka zo da wannan aƙidar. To a matsayinsa na shugaban ƙasa, duk wanda bai yadda ba, an gane, sai a zane shi. Duk shugaban, duk malamin da aka kirawo, sai an zo da shi gaban sarki. Malam, me zaka ce dangane da halqul Qur'an? Sai ce kamar ya kuke nufi? Alqur'ani mahluki ne kawai. Ya ce ku kawo min dalili. Ya ta kawo dalilai, shine ilmul kalam. Yasa ake ce musu ilmul kalam, akwai surutu, akwai zalaka, ita kawo hujjoji amma ba aya ɗaya, ba hadisi ko ɗaya. To barka ji Imam Ahmad, haka za a tafkar, ya ce ku kawo min alqur'ani, ku kawo min hadisi da ya ce alqur'ani mahluki ne, babu wannan hujjar. An gane da kyau ko? To shine batun yanzu da aka yi ma. Yace ya tabbata wannan malamin da aka kirawo shi ya zo ya amsa, dan mihina ce a lokacin Allah ne ya jarrabu muminan wannan lokaci, malaman wannan lokaci. Hamaluhu ila Samura'a, haka aka ɗauko shi zuwa Samura'a a cikin Bagada da take, ana ce mata Surra Marra'a ne wai, sai aka canza ya ke cewa Samura'a. Mansur ne ya gina birnin garin a cikin Bagadada. Gari ne kamar Abuja da aka gina ta daga baya, ba gari ne yanzu ake ce mana mai kyau ba, ko ana gina shi mai kyau duk garin yanzu malam a cikin Najeriya da ina jina ba kama Abuja ko ita ce capital. To shi ma Samura'a din da ce mata ake Surra Marra'a, duk wanda ya ganta sai ya farin ciki, sai aga ta yi nauyi, sai ake ce mata Samura'a. Dan Allah kuna ganewa? Amma sunan asalin sunan Surra Marra'a, duk wanda ya ganta sai ya farin ciki. A cikin Bagdad din take. Sai aka ɗauko shi aka kawo shi muƙayyidan, marufa suka zazzabga masa suka ɗaure shi. Wa urida alaihi alqawl bi khalqi alqur'ani, a daura aka kawo shi, aka bujuro mu da cewa alqur'ani halittacce ne. Farafaza ya ce ban san wannan ba. Fa duriba unquhu, sari mawuya akai. Haka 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 lokacin ne duk malamin da ya san bai isa sosai ba ma ya sare mawuya, wanda ya san za a yi rigima ne. Ka san ai gwamnati takan nazari na fata an gane, in ta kashe wannan malamin wataƙila duk garin ai bore, sai sa bata kashe mai Imam Ahmad ba, yasa bai kashe Imam Ahmad da gaggawa ba. Bari mu ji. Wa nasaba rasahu bil janibi sharqi min Bagadada, a gabashin Bagadada, an gane, aka me aka ainihin daure kansa wai don kowa ya gani. In ka razana ka ce alqur'ani mahluki ne, alqur'ani halittacce ne, saboda kaga wanda aka wa ga nan malami ne, babban malami da ya ki yadda da ce alqur'ani mahluki ne, abin da mamu ne ya rinka yi kenan wannan lokacin. Sai Imam Bukhari ma da aka gayyace su, wallahi duk a wannan zamanin aka yi. Imam Bukhari da aka gayyace shi guduwa yi, yana kan hanyarsa ta haratanka, ya ce ya Ubangiji kakka jarabe ni da wannan fitina, ka kashe ni. Shikenan a take a nan ko a haratanka ya mutu kafin a karasa da shi garin. Duk haka bayan Allah suka ringa yi. Kuna gane karatun da kyau? Ya qulu Ja'far bin Muhammad as-Sa'igu, Ja'far bin Muhammad as-Sa'igu ya ce ra'aitu Ahmad bin Nasr al-Khuzai, na ga Ahmad bin Nasr al-Khuzai, wannan bawan Allah da aka fulle makai, rahimahullah, hina qutila, lokacin da aka kashe shi, qala rasuhu, ji ne kansa bayan an zo fa an rataye kan nasa, amma na ji kansa yana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Malam gangare mu'mini ne.
Wa hadha min karamatihi, wannan yana da karamarsa. Duk wanda ya dafa Allah, Allah zai dafa mana. Akwai wanda da suka ji suna da rauni, amsawa suka ringa yi, haka aka ringa barin su. Imam Shafi'i ma guduwa yi, dan da ya ji ina bagada da guduwa yi, shine sababin da ya koma Misra. Saboda shi cewa ba zan iya ba, guduwa ya tafi inda kuma da wahala a kamo shi, dan ba area su ba ne ɗaya. Kamar daga nan ka tafi, ka tafi, ka tafi Kwatano, kaga ba za a yi ka kamo ka a Kwatano ba. Amma in dai kana Kaduna, kana Lagos, ai sai an kamo ka, tunda duk tattalin din Najeriya ce. Da Allah ana ganewa aka yi. Wa qala al Imam Ahmad, Imam Ahmad rahimahullahu ya ce, dan duk a zamani ɗaya ne, ya ce ma kana asahahu kai bawan Allah nan muna mamakin kyautarsa, mutumin da ya kyautar da kansa akan Allah. Laqad ajada jada, laqad jada bi nafsihi. Imam Ahmad yaban da yawa bawan Allah nan kenan, Ahmad bin Nasr al-Khuzai, ya ce kai bawan Allah nan yana da kyauta ta ƙarshe, alheri ne da shi da kyauta ta ƙarshe. Mutumin da ya ba da kansa, ka sadaukantar da kanka akan addinin Allah, ai yafi kowa kyauta fiye da ka ba da kuɗi. Wa Imam Ahmad, ga Imam Ahmad, ga Imam Ahmad mala, an gane ko? Wa Imam Ahmad nafsuhu, Imam Ahmad a karan kansa, kaifa sabara, kuna labarin yadda ya jure, yayi haƙuri fi mihnati khalqil qur'ani, a wannan jarrabar ta halitta alqur'ani da aka rinka kirawo mutane sai sun zo sun tabbatar da alqur'ani makhluki ne sannan za a ƙyale ka. Humila huwa wa Muhammad bin Nuh, shi ma sai da aka aika can aka ce garin su aje a ɗauko shi. Ɗauko ka ba ake zuwa yi, a aika sojoji su kamo ka, zabga ma marura dan kaka gudu. Haka aka je aka ɗauko shi da shi da Muhammad bin Nuh ila al-Mamun, aka ce su zo, Mamun yana son ganin su, har fada ake zuwa da kai. Gashi da fasikan malamai, shine irin su Ibnu Du'ad din, su za su yi ma, su ne wanda suka karanta wannan falsafa din, ba wanda ya san Qur'ani a cikin su ko hadisin Annabi. Su za su zo su yi ma tambayoyi, ya magana Qur'ani, za a yadda maluki ne, su dai ma tawili da surutai kala kala, ba Qur'ani ko ɗaya. Wa yasha'u Allah, Allah madaukakin sarki ya ga dama ya so an ya marida Muhammad bin Nuh. Allah ya taimaki Muhammad bin Nuh, wataƙila shi ma addu'a yi, sai Allah ya jarraba da rashin lafiya akan hanya. Fa yusi, sai ya mutu, mutuwa ya kan hanya, tare aka ja kamo su akan hanya da ya rashin lafiya yaga zai mutu, sai fa yusi al-imam Ahmad, sai wa Imam Ahmad wasiya bis sabari, ya ce kai haƙuri, kaga dai mun ji labarin bala'in da nan, kaga mutanen da aka kashe, ka jure, kai haƙuri. Kaji inda bawan Allah yake bawan Allah nasiha, yayi haƙuri malam. Waye mutu fi dariki, shi a hanya ya mutu. Wayu hadal Imam Ahmad, haka aka tafi da Imam Ahmad muqayyadan a daure. Wada hala alaihi ba'dun nasi, wasu mutane suka shiga wajen Imam Ahmad qabala ad-dukhul ala al-khalifa, kafin kai shi wajen khalifa Mamunu. Yuzakkirunahu bi ahadisa fi taqiyya, suka ringa tunasatar da shi hadisan taqiyya, hadisan irin sa Ammaru. Ina fata an gane. Ammar ba ya zo bai ce ya Rasulullahi, ko ba haka ba ne ko? Ya Rasulullahi, sun kama ni suna jabgata, sun ce hey, na faɗi mummunan kalma a kanka, don haka na faɗa, sun sake ni. Ya ce ba komai, ya zuciyarka? Ya ce ya annabin Allah, ba ma zuciyata ba, tun da kwakwalwata har tafin kafata cike yake da imani. Ya ce goma sun kira ka ka ƙara. Ashe ya halatta ka da wannan matakin kenan kai ma, in kaga ba za ka iya bai zai irin mu mu faɗa mu tsira mu gudu, ko ba haka ba ne? Amma ba kowa ne ake so yi din ba, kuma ba darajar kuɗi ba da wanda ya kafe din kamar Imam Ahmad, da ya faɗa duk duniya a lokacin da koma za a yi halƙul Qur'ani. Allah barku ji. Wa annahu yumkinu lil mar'i, suka ce mar ya cancanta, ya halatta ga mutum inda shidda, yayin tsanani, an yi warriya, yayi tauriya, ya halatta yayi bagarar, ya irin bagararwa ake cewa, hatta tamdiya la'asifatu, har wannan bala'in ya kau. Waɗansu malaman tilin an kawo su abin da suka rinka yi kenan in an kawo su. Akwai wanda aka kawo aka ce ma kai ka yadda alƙur'ani halittacce ne? Sai ya ce to ai at-taura da Linjila da zabura da alƙur'ani duk waɗannan halittattu ne, hannayensa yake nufi. Shi ke na ga ce ha aka yi dariya aka tawa a sakar ya fita ya gudu. To ka gani kai irin wannan tauriya din mana. Ya ce ai ba ƙur'ani ba ma, kun ga at-taura, kun ga Linjila, kun ga zabura, kun ga alƙur'ani, duk waɗannan kaga ai ya bagarar.
Duk waɗannan kaga hannayen zai yake nufi, duk waɗannan halittattu ne. Yake nan ya caje su, aka ce ha, aka tafi, aka kabarbari, suka sakar ya gudu. Sai aka ce Imamu Malik yayi haka mana, Imamu Ahmad yayi haka mana. Kuna gane karatun? Faqala, ka san amsan da ya ba su? Malamin hadisi ne. Kaifa tasna'una bi hadisi Khabbabin? Ya za ku yi da hadisin Khabbabu? To kuban labari. Ya kasudi yana nufin hadisa Habbab bin al-Aratti, hadisin Habbab dan Arattu shi yake nufi. Wanne ne? Radiyallahu anhu qala, Habbabu ne ya ba mu labari, yace shakauna ila rasulillahi, mun kai kara wajen annabi na masifa da bala'i na jibganmu da kafirai suke yi, a kama ka, a tattaka ka akan sai ka bar addinin musulunci. Qulna lahu, muka je muka kai kara wajen annabi, muka ce ala tastansiru lana, ya annabin Allah, bala'i ya bala'i, ka nema mana nasara wajen Allah. Ala tad'u Allah lana, ya annabin Allah, baka roƙa mana Allah ba, Allah ya kashe kafiran nan, Allah ya mana maganin su. Ka ji fa bala'i ya bala'i fa. Kala, me annabi ya ce? Sai annabi ya ce kana rajulu, ku an yi mutum, fi man kana qablakum, waɗanda suka gabace ku ba ku ba, a zamanin Banu Isra'ila, yughfaru lahu fil ardi, rami ake a ƙasa a saka ƙafafuwansa iya gwiwarsa, iya gwiwarsa inda ba zai iya guduwa ba, abun ne rami mai zurfi. Fa yuj'alu fihi, a saka shi a cikin wannan ramin. Fa yuja'u bil minshari, sai a zo da zarto, fa yudau ala rasihi, a dora a kansa da ransa, da ransa. An yi fa a zamanin da. Fa yushaqqu bi sinataini, haka za tsarge shi gida biyu saboda bai ba Allah ba. Amma wa ma yasudduhu zalika addinihi, hakan bai taba hanawa ya ce ya bar addini ba. Ku me aka yi muku yanzu? Ku an binne ku, an tsarge ku, jibga kawai kuke sha, sai zagi, sai cin mutunci, sai tafka. Akwai wanda aka yi mara haka? Wayu mushadu bi amshadil hadidi, yace ana samun wasu daga cikin magabata, annabi yake ga sahabbai, a sa me, a sa ainihin wannan zarto, zarto, a sa zarto, an gane, a sa irin kum na ƙarfe fa, na ƙarfe, sa mutum a rami a dora, a sa a rinka kartar jikinsa, a rinka kartar jikinsa malam, an gane, ma duna lamihi min azamin, namansa gaba ɗaya sai an karce, kashi za a bari da ransa ba. Ko muku wannan bala'i akwai wanda aka yi mara? Amma wa ma ya suma me annabi ya ce wa ma ya aw asabin, ko har sai an tadda ainihin bargo, sai an tadda jijiyoyi, naman jikinsa ake kwayewa gaba ɗaya, sai an tadda kashi ko an tadda jijiya. Amma ba fa ma ya wa ma ya sudduhu zalika addinihi, amma hakan bai taɓa cewa ya bar addininsa ba. A ku yi haƙuri, na koma kafirci, kada a yanka ni, kada a kashe ni. Akwai hadisin da Imam Ahmad ya kawo musu kenan. Ya za ku ce da wannan hadisin? Ku ban tawili. Fa ya iso minu, anan suka ɗebe ƙauna, ba zai fara suna ba fa. Su ba sa so a kashe shi ne, babban malami ne da ake ji da shi a duniya. Wa tarakuhu, haka suka ƙyale shi. Wa qala al-imam Ahmad, Imam Ahmad kawai ya daga hannu a take anan, yace Allahumma ya ubangiji, la turyani wajhal ma'amuni, Allah kakka nuna mun fuskan mamunu dan mugu ne, fasiki ne na ƙarshe, kakka nuna mun fuskar sa. Fa matal mamuna, a daren mamunu ya mutu wallahi, qabala amme an yasila Ahmadu, kafin Imam Ahmad ya kai zuwa garin. Wa uyina al khalifatu allazi ba'dahu, atake anan aka ayyana ɗansa, ɗansa yana zuwa ya dora akan uban, haka ya dora. Wa ma zalat mustamirratan, kaji ba wannan aqidar ci gaba ta yi, yana zuwa ya dora, aka ɗore Imam Ahmad a ciki, wannan ya mutu, aka ƙara ɗora wani, shi ma ya mutu, sai a zamanin Mutawakkilu, shi ya taimaki sunnar Annabi, sannan aka fito da Imam Ahmad daga kurkuku. Fa yaqulu lahu ba'dhum, wasu suna fare ga Imam Ahmad, ya Ahmad, innaha wallahi nafsuka, ya Ahmad, wallahi muna rantsuwa mu kanka muke ji, dan kai mutum ne mai daraja, mai kima, maɗaukaki, bai kamata a ce ka yadda an kashe ka ba. Innahu la yaqtuluka bi sayfi, ba fara takobi zai kashe ka ba, walakin yadarbuka darban, dukan ka kawai za a ringa yi, nan kashe ka takobi nan da nan ka mutu, ko ba ka bane? Sare kan mutum, amma wannan da duka za a ringa yi har sai mutum ya mutu, dai ta tattaka shi ana dukansa. Ba da darbin, duka bayan duka za a ringa yi hatta ta muta, har sai ka mutu. Amma wallahi fa abar rujuwa, Irin nasihar da aka yi maki dan an ga an yi wa wasu. In ka zo ka ƙi yarda da ra'ayin nan nasa, sai ce ku tattaka mun shi. Ba zancen takobi, a tutukansa, farfasa mar ciki, farfasa mar hanji, farfasa mar ƙirji, malam ya mutu. To kisan kura kaji. Ita kura ai ba ta yanka abu, kasan da ransa take ci. To haka ake yi, iyazu billahi, iyazu billahi. Wa qala al halifatu li Imam Ahmad, kaji wannan halifan nabi kenan bayan ubansa ya mutu, ya ba da wa Imam Ahmad, a ta'rifu Salih ar-Rushaidi? Shin ka san Salihur Rushaidi? Qala, ya ce samitu bihi, na ji labarin sa. Qala al-khalifa, sai halifa ya ce to kana muaddibi, shi ya koya mun karatu a wajensa. Dan su magabata da yadda suke, malami yake ɗauka na musamman makarantun Qur'ani da ya iya rubutu ya iya karatu, a kawo shi gida ya rinka koyarwa ana biyan sa. Duk shi koyar da ƴaƴan halifofi. Yace to malami na ne. Fasaltuhu, amma na tambaye shi an alqur'ani, me zaka ce dangane da alqur'ani? Fa khalafa ni, saba min yayi. Fa umirtu bihi fa wudi'a. Wai yake ga Imam Ahmad ba, ballanta na kai da ba malami na ba. Yace amma umarni ne a tattaka mun shi. Wasu hiba, haka aka tattaka shi, aka ja shi akan ƙasa har sai da ya mutu. Haka wai halifan ne yake ga Imam Ahmad, ba wai kai ba, malami na da ya koya mun Qur'ani. La ilaha illallah, malam wannan akwai bata. Malamin sa da ya koya min Qur'ani ya ce ya kirawo shi da ya saba ma akan fahimtar nan ta ubansa. Kaji sharrin falsafa ko? Kaji sharrin falsafa ko? Yace wallahi sa ne aka ta dukansa, aka ja shi a ƙasa har ya mutu. To wai nan razana shi ake dangi gigita ko? Amma Imam Ahmad kurin shiru ya yare shi. Sun marabado Imam Ahmad, aka daure Imam Ahmad, kuna ji. Waja'ala jalladuna, aka zo da masu bulala wajen mutum 100. Wa kullu fardin minhum, kowane mutum ɗaya daga cikin su ya daribuhu saudaini. Ci aka yi sai layi, kowa ya zage dantse, katin mutum ne ya mabulala biyu. Da buɗe bulala tabkar, kuma tuɓe shi aka yi fa daga shi sai wando. Bayan Imam Ahmad har ya mutu gaba ɗaya a ragargaje yake, duk a me yake ne irin tabo ne na bulala zabga zabga, haka Imam Ahmad yake budewa a gani. Amma ya mutu bai mutu ba. Wa yaqulu al khalifatu lil jalladi, kana ji khalifan nan sai ya ringa faɗa wa mai bulala, shidda ya daka kada Allahu ya daka. An gane ko? Ya ringa ba Allah ya yanke hannunka in baka yi bulala mai kyau ba. Wa ya ta'aqaba alaihi al jalladuna, haka jalladuna masu bulala suka rinka azabtar da Imam Ahmad, liyanala Ahmadu, dan Imam Ahmad ya sami a azama azabi, azabar da ba taɓa yi wa wani ba, bidarbin ta hanyar duka, ala aidihim, akan hannayensu. Sun mai qulul khalifa addakar addakar addakar, sai halifa ya ce alama taqtulu nafsaka, wai akan me zaka shiga kanka ne ya kai Imam Ahmad? Inni alayka la shafiqun, tausayin gaba nake ji. Kaje wai tausayin sa yake ji, tausayin ka nake ji fa, akwai azabar da zan mara tafi wannan fa. Waje alal qa'ima ala ra'sihi, sai wanda yake tsaye a kansa, yanhasuhu bi saybi, halifan yana tausayin gaba nake, shi kuma yana zungurarsa da takobi, yana zungurar wuyarsa, wai dan a gigita shi a san cewa malam kana tsayen nan kawai sai ka ji fil an fille kai. Wa zaka yaqulu, nan kuma ga wani yana cewa wai haka ya Ahmad, ya Ahmad kai canka, ajibtani mana, ka amsa min dan Allah. Ajibni ila ayi shay'in yakunu laka fihi farajun, ya ce ka amsa min da wani abu da zan sake ka, hatta aka har in sake ka, amsa min. Haka fa yake cewa wani yana nan yana wani yana zungurin sun takobi, wannan kuma ka amsa min, ka ba ni amsa dan in sake ka. Saboda an ga babban malami ne na ga maka, sai sa ba a san a kashe shi kai tsaye. Amma fa yaqulu Imamu Ahmad, kuna ji ga abin da Imamu Ahmad yake cewa, ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin, a'tini shay'an min kitabillahi wa min sunnati rasulillahi. Jama'a shine kaida. Ba ni hujja daga alqur'ani nace alqur'ani makhluki ne. Ba ni hujja daga hadisan annabi ya dullu alama ta qulu da yake kafa hujja akan abin da ka faɗa nace alqur'ani halittacce ne. Fayatil jalladu, kawai abin da yake faɗe kenan, ba shi da wata magana. Sai mai bulala ya ƙara zuwa ta bayansa, waya darabu kawai ya tafka mar bulala. Wa haka za tastamiru amaliyatu darbi, haka amaliya ta duka ta ci gaba ga Imam Ahmad hatta zahaba Allahu aqlahu, har sai da hankalinsa ya tafi wallahi. Fa ga sai da ya suma, ka rinka dukansa duka, ka rinka duka sai da ya faɗi ya suma.
Wal aqayadi fi yadihi, maruruwa maruruwa suna hannunsa. Fa qala lahu rajulun, wani mutum ya faɗa wa Imam Ahmad, kababnaka ala wajhika, ka san azabar da muka yi ma kuwa? Yace ban sani ba. Bayan ya suma ya farfado, suka ce to kifa ka muka yi rubu da ciki, muka ɗora fuskar ka a ƙasa, waje alna fauqaka hasiran, muka kawo tabarma muka ɗora a kanka, wa wata ina alaika, muka rinka tattaka ka. Faqala Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce ni kuma ma sha'irtu bi zalika. Kaji bayar Allah, ya ce ni kuma wallahi ban ji ba, Allah ya ɗauke mar jin zafin. Yace tun sai Allah ya ɗauke ransa ya suma. Yasa mallam bala'i da duka baya kisa wallahi, sai ran da Allah ya kaddara zaka mutu. Summa makasa fi sijini, haka ya zauna a kurkuku, kana ji, hatta hulliya anhu ba'da 28 shahran, da ƙarshe aka sakar bayan wata 28, shekara biyu fa, 28, shekara biyu da wata nawa, da wata huɗu, haka yi a kurkuku. Kuma kurkukun nan da ya zauna fa azabtar da shi ake, kullum sai an je an mabulala. Ya gole imama, ya gole ahad salafi, wani daga cikin magabata yana faɗa an al-imama Ahmad, akan Imama Ahmad yana cewa rajulun, Imam Ahmad mutum ne malam, namiji ne, hanat alaihi nafsuhu, da zuciyarsa ta yi sauƙi, ransa ne yayi garau yayi sauƙi fi sabilillah, ya tafarkin Allah, fa bazalaha araha tai, ai ranka ta yi araha, ta yi sauƙi a janibin Allah, haka ake so, ta yi tsada akan kafirci ne biya, ka gani? Amma ya ce wallahi ta yi sauƙi, yasa ya ba da ita, ya ba wa Allah ita. Kama hanat ala Bilalin nafsuhu, kamar yadda Bilal ma ransa ba sauƙi te ba, kafirai suka yi ta azabtar da shi. Laula Ahmadu, ya ce wallahi ba dan Imam Ahmad ba la zahaba islamu, da musulunci ya tafi. Dan malamai sun ce wallahi ba dan kafe wanda ya a wannan lokaci ba, duk duniya a lokacin shi ake ce ma Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Rike wannan sunnar da yayi shine dan da ya tafi jama'a da dama sai su daura ra'ayinsa, kaga an halaka. Da suka ce ba dan Imam Ahmad ba da musulunci tafiya zai a wannan lokacin. Fasiyar haula ila uzama, ya ce tarihin waɗannan bayan Allah manya-manya, idza tazakkara hal mar'u, idan mutum yana tuna su, hala shiddatihi, yayin da ya shiga tsanani, wa mihinatihi, yayin da Allah ya jarrabar da kowane irin bala'i, a'anatuhu, za ta taimaka masa ala sabarin akan haƙuri, wa tajalludin da juriya, wa adamil jazai da rashin la'ari, shine rashin korafi. Karanta tarihin waɗannan zai taimaka masa. Allah mun gode maka, Allah ka taimake mu din, Allah ka taimake mu akan duk jarabar da kai mana ya Allah, ka ba mu juriya, ka ba mu haƙuri ya Allah. Allah ka ba mu juriya, ka ba mu haƙuri akan jarabar da Allah kai mana. To kaga waɗannan su ne asbabu da ya kawo mana akalla wajen guda tara ko akan me, akan ainihin sababan da za su taimaka ma wajen haƙuri. Allah ya datar da mu, sai mu tashi afatun tunafi as-sabara, wasu aibubbuka da suke kore haƙurin. Idan an samu wannan ciwon, an samu wannan aibin, kuma sai ya kore ma haƙuri. In Allah ya kaddara mana da rai da lafiya, sati mai zuwa sai mu dora. Allah ya datar da mu. Allah ka ba mu juriya da haƙuri akan duk jarabar da kai mana ya Allah. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.